Yanda Annabi alaihi ya ɗora mu a kai nake so mu lura. Annabi alaihi salam ya ɗora mu akan rahama akan kowace mu'amala. Mu zama akwai rahama, akwai jin ƙai. Annabi alaihi salam da farko dai yana cewa da mu, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fi kulli shay, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wa la yunza'u an shay'in illa shana. Allah mai tausasawa ne kuma yana son tausasa, yana son lumana. Ita lumana ba za ta shiga cikin komai ba sai ta yi masa ado, ba za a zare ta ga komai ba sai ta mai da shi mummuna. Saboda wannan ina so mu lura da wannan, cewa mu zama masu lumana a maganganu, masu lumana a ayyuka, masu lumana a kowace irin mu'amala. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu yana cewa da mu, almuslimu samhun kulluhu, shi musulmi rangwama ne ga baki ɗayansa. Mu zama masu rangwame. Idan an mana wani abu ba daidai ba, to mu dinga kau da kai muna yafewa, kuma sannan mu dinga yin alheri domin mu shiga cikin wal kazimin al gaiza wal afina anin nas, masu haɗiye fushi, masu kuma mutane afuwa. An ce akwai wani khalifa na Banil Abbas da wani bawansa ya kawo masa abinci, kawai da ya tuntuɓe sai kyaɓa wa sarki wuya, miya gaba ɗaya a fuska, ta ɓata masa rigar sarauta da kamban sarauta, har ya fusata. Sai ce wal kazimin al gaiza, sai ce na haɗiye fushin nawa. Sai ce wal afina anin nasi, sai ce kuma ka je ne maka afuwa. Sai ce wallahu hibbul muhsinina, sai ce kai ka zama ɗa na ma yan taka. To mu haka aka san wal kazimin al gaiza wal afina anin nasi wallahu hibbul muhsinina. In an bata maka, an maka abubuwa, ka haƙura, ka gyara, kai afuwa. Bana manta wata shekara akwai wani babban mutum a nan Kano da rigima ta kan masa da ƴan uwansa ta ɓaci, sai aka tafi da su hukumar Hizba. Daman daga zuwa sai fara kirari cewa su sun isa, su kaza kaza. Aka ce ai haƙuri wane, aka ja hankalinsa, aka yi ko da aka yi sulhun sai ji daɗi ya haƙura ya yafe. A ƙarshe bai fita ga gurin ba sai da ya ɗauki gida sukutun da guda ya ba wa wanda aka sasanta, sai ce kuma ga gida na bashi. Kaga wallahu yubul muslimina kenan. To haka ake son al'umma ta zama, ya zama akwai rahama a komai.